Allah sarki, yan dubi dubi. Amma wannan tambayar da kai mun, kowa ya san amsar da zan san menene. Ni an ɗaga mun kofin Premier League, ba zan yi na ɗaya ba. To in zo na 17. In dai ba zan yi na ɗaya ba, to in zo na 17. Amma idan ka je ka duba wai waye plugging? Waye izinin Allah? Da izinin Allah za a ga abin da zai faru.
Shikenan, barka da wannan lokaci. Kamar kowace, sunana ne Jibai Jibsansa, mai kawo muku yadda take kasancewa daga teburin farkayenka. Yau sai ya kasance na yi babban kamu. Babban kamun da na san da ni da kowa zai so ya ji irin amsoshin da mu samu daga tambayoyin mu guda biyar. Kasance tare. Da farko ina godiya da wannan dama da na samu. Zan iya cewa ba baƙon fuska bane ba, kun san wane ne shi. ES ne, Censorship Board jihar Kano, kuma na san dole za ku so ku ji irin amsoshin da mu samu daga tambayoyinsa. Za ka iya yin sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abba na Abba yau aka kamo.
To, shi kenan, za mu gani shi zai kama mu gobe za mu kama shi. A comment section za ku rubuta wannan gardama. Tambayoyi ne guda biyar zan yi akan ƙwallon ƙafa, musamman wadda ta danganci nahiyar Turai. Da farko tambaya ta shine, saura 'yan kwanaki kaɗan a wasan ƙarshe na kofin zakarun nahiyar Turai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter wadda ta kori Barcelona da kuma PSG wanda suka kori 'yan dagwai-dagwai yana
Allah sarki, yan dubi dubi.
So na gane da za a bayar dama a ce kamar kowace ƙungiya ce kake so ta ci wannan kofin zakar nahiyar Turai sabon tsari, bayan an ɗau gwagwarmaya tsakanin wasanni guda takwas aka tsallako zuwa wannan mataki. Wace ƙungiya za ka yi wannan fata?
Eh to, in dai kana so in faɗa abin da ke cikin raina ne na gaskiya, gaskiya fi sabilillahi, duk wadda ta ci, either PSG ko Inter Milan, duk wanda suka ci, ni ranar zan kalli ball ne kawai, ni in ga an gara ta taimaki kyau, me sa'a kawai ya ɗauka. Ka san menene? Ni an ɗaga min kofin Champions League. Abin da nake so a Champions League shine a cire min hala koko, a cire min 'yan dubi-dubi, kuma an cire min. Kuma duk wayanda suka cire in nan su ne za su zo su kara. So tunda babu Arsenal, babu Real Madrid, kowa ya ci.
Kwalliya ta biya kuɗin sa.
A'a, ni an gama min final, an sallame ni gaskiya.
To shikenan. Tambaya ta biyu za ta kasance shine a wasan Europa, wasan gajiyayyu da aka saba cewa da Hausa kenan, wanda za a doka tsakanin Manchester United da kuma Spurs. Gabaki ɗaya Spurs da ya kasance a wannan kakara gasar cin kofin duniya sau biyu suna doke Manchester United. Za mu iya cewa Amorim babu sa an more shi gaskiya.
To, an more shi.
To amma dai mun ga irin rawar da Manchester take taka a gasar gaji. Har yanzu babu ƙungiyar da ta doke ta unbeaten take doka.
Ɗaya ke.
Kuma gashi nan da ban mamaki ta doke Lyon, ta doke Athletic Club har gida inda za a doka wasan ƙarshen. Abin kallon shine ya za ta kasance idan an je wasan ƙarshe tsakanin waɗannan kungiyoyi. Amma daga gare ka muna so mu ji wace ƙungiya ce kai kake mata fatan ɗauke wannan.
Eh, amma wannan tambayar da kai mun, kowa ya san amsar da zan bayar. Kowa ya san cewar idan aka kai kalle ni ya san jinin Manchester United. Ha? Kuma kai da kanka ka faɗa ka ce a kakar gasar a wannan kaka Ba a doke su ba a Turai gaba ɗaya.
kakar doke su ba yanzu.
To wannan zai nuna maka cewar Turan tamu ce, Europe tamu ce, kuma a Amorim ko babu komai ya zo ya ci gaba daga inda aka tsaya a Manchester United. Ko ba komai mu ba mu damu dama da Premier League ba, tunda ni da yan Premier League ba zan yi na ɗaya ba. To in zo na 17. In dai ba zan yi na ɗaya ba, to in zo na 17. Kuma yanzu ta riga ta nuna unbeaten muke, kuma Manchester United da izinin Allah. Da izinin Allah za a ga abin da zai faru ranar Laraba mai zuwa.
To shikenan. Da ra'ayin hukuma a comment section, Manchester United ko kuma Spurs. Tambaya ta gaba ta kasance sauƙaƙƙiya ce. Idan da yanzu za a bada kyautar Ballon d'Or, a ce ma ka zaɓi wani ɗan wasa guda ɗaya ka bashi, wani ɗan wasa za ka Raphinha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Barcelona.
Raphinha.
Ba mamaki goal goal triple Ogabi shi yasa ya ba Raphinha wannan damar.
Akwai abubuwa da dama da zan bi ai. Kaga inda so ne zan ce a ce ba a ba Bruno Fernandes, idan ka duba irin abubuwan da halin da ƙungiyar sa take ciki. Amma yayi irin wa'annan gwarzayen taimako da kuma irin performance ɗinsa. Amma daga in ka je ka duba a Barcelona, ka duba Raphinha, ai akwai Lamine Yamal. Amma idan ka je ka duba wai waye plugging? Waye plugging wani ya kawo beauty kuma ya kawo irin topic of discussion na ƙwallo har ta tempo in ya zafi, yanzu fa ya ma fa mutu. Amma har gobe idan zaka bi tarihin World Cup, shine the best tournament, the greatest tournament, shine yake fitar da duk wani abu dai zare da abawa daga cikin ƙwallo. Idan ka ce Diego Maradona, an zo ƙarshe, amma tuni.
Daga teburin faɗi ra'ayinka kenan da ta kasance zuciyoyin kowa, kuma da naku ra'ayoyin a comment section sai ku bayyana. Da bayanin sa kana ba sai na tuna da Esho shi har waƙa akan wannan batun, sai mun haɗa comment section.
Sai godiya.